Tsarki ta tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad tare da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. ‘Yan uwa, kamar yadda kuke gani, wannan shine matashin malamin nan da ke da'awar dimokuraɗiyya kafirci ne, wanda bamu da saɓani da shi akan haka. Ya ce dangwala zaɓe kafirci ne, shiga aikin soja kafirci ne, kai ƙara kotunsu kafirci, duk wani abun da ya danganci 'yan dimokuraɗiyya babu wani ikirahi a kai. Saboda haka kwatsam yau sai gashin nan kuma ya je Abuja, Shari'a Court of Appeal. To, Shari'a Court of Appeal dai mun riga mun sani wanda ta samar da Shari'a Court of Appeal ɗin nan dimokuraɗiyya ce ta ba da dama, wanda shari'an da ake a wannan gun ma akwai kurakurai da dama kamar yadda mutane suke bayyanawa. To, ko ma menene, za mu ji me ya faɗa a cikin wannan bidiyo, sai mu ga shin ya halatta ita dimokuraɗiyya ta samar da wani abu da yake da alaƙa da addini a yi amfani da shi, ko duk abin da yake ƙarƙashin dimokuraɗiyya, tunda tana ƙarƙashin dimokuraɗiyya ne, kuma dimokuraɗiyya ne ta samar da ita, kuma dimokuraɗiyya ne take juya ta, kuma dimokuraɗiyya ne take biyan ma'aikatanta, kuma dimokuraɗiyya ne take sarrafa ta. Duk an ce kawai ana shari'ar musulunci a gun, kuma mutane da dama suna tabbatar da cewa shari'ar musuluncin yanzu suna ne. Amma yau gashin nan kwatsam shi ma ya je yana ƙoƙarin kai ƙara, kuma bari mu sanya muku ji abin da yake faɗa a lokacin da ya je can Abuja Shari'a Court of Appeal ɗin.
Na'am, kuma ranar Alhamis, ƙarfe 9 da wani abu na dare, aka cewa malaman Izala mai da sun tura yara sun a makaranta, sun fasa lungunan masallaci da sauransu. Wannan abu sai muka bi shawarar manya, suka ce kar mu ɗau doka a hannu, mu je akwai Shari'a Court in Nigeria wanda za ta saurari mu. To, kada shi kenan, bari mu yi Shari'a Court ɗin, don mu da mu wani hukunci da doka ba sai za a yi. Sai muka zo, sai za mu tare su ne da za mu je ƙarar inda ya kamata. Mutane sun cewa fa Najeriya ba gidan kowa ba. Nan ƙasan akwai wanda yake da aƙidan ma bai zai fara da musulun ba. Akwai mai aƙidan komai Allah. Akwai masu aƙidu da yawa a cikin mutane. Haka Najeriya kowa yana da ƴanci ya addinin su. Saboda za mu je mu shigar da ƙara inda za mu yi hukunci da littafin Allah Subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka sha faɗa mutane cewa lallai mu ba ma son dimokuraɗiyya ko muna ƙyamata ko ba ta musu. Yawa ba da wani zai mana barazana cewa dole sai mun bi dimokuraɗiyya. Wannan mutum ba mutum. In Allah ya mu ƙarin bayani nan gaba insha Allah.
Iddi'a'i bai wadatar ba, a ce shari'ar musulunci ake yi kawai bai wadatar ba, har sai an ɗabbaka abin da Kur'ani da Sunna ya ɗabbaka ko ya tabbatar game da hukunce-hukunce a cikin addinin musulunci. Baka taɓa ganin an yanke hannun ɓarawo ba tun lokacin da aka samar da wannan shari'a court, wato ainihin shari'ar musulunci a Najeriya. An yanke hannun mutum ɗaya, wanda daga bisani ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sai da suka jawo aka biya shi diyya. Tun daga nan aka koma kawai shangwatewa sha'anin da ɗan rabon gado da sauransu da wasu abubuwa da ba a rasa ba, amma haƙiƙanin hukuncin addinin musulunci ba shi ake a wannan guri ba. Mutane da dama sun riga sun tabbatar da haka. To, ga wannan ya ebi jiki ya je. Kuma wannan wato ainihin kotun tana ƙarƙashin dimokuraɗiyya ne, dimokuraɗiyya ke juya ta, ita ke ɗeban ma'aikata, ita take komai, biyan su albashi da komai. Kaga dolen dolensa ya shiga cikin dimokuraɗiyya kenan, ko ya ƙi ko bai so ko ya so, ko ya ƙi ko ya so. Saboda haka Ubangiji Ta'ala ya sa mu dace, kuma duk abin da wannan kotun ta yanke ko menene, to kotun ɗagutu za ta warware, ta yanke abin da ta so ko kuma abin da dokan ƙasa ya tsare wasu ƙatti suka zauna suka rubuta. Ubangiji Ta'ala ya sa mu dace, Allah ya shiryar da mu hanya madaidaiciya. Wassalamu alaikum.